Kuma ga cikakkun labaran. Ƙungiyoyin da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya irin su SERAP da makamantansu sun buƙaci hukumomin da ke yaƙi da rashawa da su dubi zarge-zargen da attajiri Aliko Dangote ke yi wa shugaban hukumar kula da albarkatun mai na cikin ruwa da kan tudu, Alhaji Faruk Ahmad.
Mutum mai suna.
Wannan na zuwa ne a sakamakon zarge-zargen facaka da dukiyar jama'a da kuma yi wa tattalin arzikin Najeriya da Dangote ya yi wa shugaban hukumar. Comrade Umar Hamisu Ƙofar Na Isa shine shugaban ƙungiyar SEDSAC mai yaƙi da rashawa da kuma rajin samar da ingantacciyar gwamnati, ya yi mana tsokaci kan wannan kira nasu.
Tun kafin Dangote ya yi wannan zargi muke ta tunanin cewa babu shakka akwai wasu ƙarƙashin ƙasa da suke yin ƙofar ungulu da zagon ƙasa da bita da kulle ga tsarin ci gaban tattalin arzikin Najeriya, domin ita wannan matata ta Dangote ba wai ga Dangote kaɗai take kawo riba ba, a'a, matata ce ta cikin gida, a haƙi mai a cikin gida, a tace shi a cikin gida. Don haka Najeriya tabbata za ta samu kuɗin shiga ta hanyar wannan matatar. Kuma su wa'annan shugabannin hukumomi a ma'aikatan man fetur dama tuntuni zargi yake da akwai cewa akwai wa'anda suke kallon samar da matata a cikin gida tamkar wato rufe musu ƙofar rashawa cin hanci ne. Bincike ya nuna cewa akwai badakala mai tarin yawa ita wannan petroleum industry, ma'aikatan man fetur ɗin nan. Mutanen wasu shugabannin ana ganin sun tara makudan kuɗaɗe. Ya kamata a daidai wannan gabar muna bin sawun ƙungiyoyi irin su SERAP cewa lallai ya kamata a kafa wani kwamiti. Shugaban ƙasa tun da Dangote ya fito ya wannan maganar, a baya bai taɓa bugantuwa ba, a yanzu ku har ya fito ya faɗi wannan maganar, to ya kamata ka ɗauki abin nan da a matsayin ƙaramin abu.
Kalaman Comrade Umar Hamisu Ƙofar Na Isa. Wasu bayanai daga jihar Borno ta yankin Arewa maso gabashin Najeriya sun ce hare-haren sojin ƙasar da suka nufaci kaiwa kan 'yan ta'adda da ke ɓoye a yankin ya kai ga kisan ɗimbin fararen hula. Bayanai sun ce hare-haren wanda aka kai a ranar 14 ga watan nan can a Mararraba da ke karamar hukumar Kukawa. Sojojin sun yi kuskuren lugudan wuta kan masanta da direbobin motocin hayar da ke dakon kifi, wanda ya sababa asarar ɗimbin rayuka. Wani hukuncin kotun kolin Najeriya ya nuna cewa shugaban ƙasa na da cikakken ikon sanya dokar ta ɓaci a kowace jiha, muddin akwai buƙatar hakan don tabbatar da doka da oda ko kuma kange wata fitina. Hukuncin ƙarƙashin mai shari'a Muhammad Idris ya ce kundin tsarin mulkin Najeriya ya sahalewa shugaban wannan iko bisa kafa hujja da sashi na 305 na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 da aka yi wa gyaran fuska. Rahotanni daga Mali na cewa tara daga cikin manyan jami'an sojin ƙasar guda 11 da aka kora a ranar 8 ga watan Oktoban shekarar nan sun shigar da ƙara a gaban kotu, inda suke neman kotun kolin ƙasar da tilasta mayar su bakin aiki. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
An dai kama sojojin da ake magana kansu ne a cikin watan Agustan wannan shekara, bayan da gwamnatin sojin da Kanal Assimi Goita ke jagoranta ta zarge su da yunkurin juyin mulki, zargin da sojojin suke ci gaba da musantawa, suna masu ikirarin kawai an yi amfani ne da ƙarfin iko ba bisa ka'ida ba wajen korarsu daga bakin aiki. Muntaga Tal, guda daga cikin lauyoyin da ke kare sojojin tara da suka ruga kotun koli, ya yi Allah wadai da take hakkin waɗanda yake karewa, la'akari da yadda mahukuntan sojin na Mali suka yi watsi da bin sharuɗan da doka ta gindaya kafin kaiwa ga korar jami'ai, ciki har da aikewa waɗanda ake zargin da rubutaccen sammaci kan zarge-zargen da ake musu, gami da ba su damar kare kai. Wasu majiyoyi a Malin dai sun ce ragowar sojoji biyu daga cikin 11 da shugaba Assimi Goita ya kora, waɗanda manyan hafsoshi ne da suka hada da Janar Abbas Dambele da Nema Sagara, sun shigar da tasu karar ta daban. Sai dai kawo yanzu gidan rediyon RFI na ci gaba da ƙoƙarin samun tabbacin hakan daga lauyoyinsu.
Ta mahukunta a Ghana sun cafke Frederick Kumi da aka fi sani da suna Abu Trica, wanda ake tuhuma da damfarar matan Amurka masu tarin yawa ta hanyar kula soyayyar yaudara. Bayanai na nuna cewa kafin cafke shi, Abu Trica ya yi nasarar yin damfarar da ta kai ta dala miliyan 8, kamar yadda za a ji a wannan rahoto da Abdullahi Shamun Bako ya aiko mana daga birnin Accra.
We are putting you under arrest. We are asking you question.
Yadda jami'an bincike kenan suke masa tuhuma a sanda suka kai jiki a gidansa domin kama shi. Masu gabatar da karar sun ce ya yi amfani da kirkirarriyar basira ta AI wajen kirkirar bayanan ƙarya, yana karɓan kuɗaɗen su. Abu Tarika, wanda asalin sunansa Freddy Kumi, kan iya fuskantar tuhuma Amurka bisa laifin haɗa baki wajen aikata laifin zamba da kuma hada-hadar kuɗi, kuma zai fuskanci ɗaurin shekaru 20 a gidan yari idan aka same shi da wannan laifin.
Kamar da za ku ji daga bakin lawyer Muhammad Kabiru Yusuf.
Ana tattara wayannan laws duka ne gaba ɗaya. Wani yana ya kai shekaru 15, kamar defrauding by false pretense haka, yana ya kai shekaru 15. To shi za a yanke ma mai shi, ana cewa suna run concurrently, ma'ana in one 3 years ne, one 5 years ne, one 10 years ne, shi one 15 years. Yanda suke yin shi ne, ana ɗaukan mafi yawan, misalin 15 ne mafi yawan, sai a ce mai shi an ba shi 15 years.
Kamun Abu Tarika da zargin damfarar miliyan 8 daga hannun turawar Amurka ya janyo cece kuce a ƙasar Ghana.
Wai na me yake yi, wai na fraud, yana scam. Kuma akwai zongannin mu dewa yan buɗe internet cafe duka aikin boys nan ke yi. Ya bari an daina wannan aikin, an kuma cyber security suna aikin sosai ba. Wallahi ya zo matasin yaran Ghana kuma ba wani zai aiki.
Hukumomin Amurka a cikin 'yan watannin nan sun ƙara ƙaimi wajen murkushe ƙungiyoyi masu aikata laifuka da ke aiki a Amurka da Afirka ta Yamma da ke neman damfarar saffin Amurkawa. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
Mahukuntan Portugal sun kame wani na hannun daman tsohon shugaban Gini Bissau Umaru Sissoco Embalo, wato Tito Gomes Fernandes, ɗauke da tsabar kuɗi euro biliyan 5 a filin jirgin saman Lisbon, inda tuni mahukuntan ƙasar suka ƙwace kuɗin tare da tsare shi. Akalla mutane 37 suka mutu yayin da ake ci gaba da laliban wasu da dama da suka ɓace bayan ambaliyar ruwa da ta afka wasu sassa na garuruwan da ke zagayen birnin Rabat, fadar gwamnatin Morocco, a Lahadin da ta gabata. Rahotanni sun ce ambaliyar ta fi tsananta a garin Safi mai tazarar kilomita 300 daga Rabat, inda ta lalata tarin gidaje da titina, wanda ke matsayin iftila'i mafi girma da garin na Safi ya fuskanta cikin shekaru 10. Iftila'in ambaliyar na zuwa a wani yanayi da Maroko ke fama da matsalolin sauyin yanayi da ya haddasa matsanancin fari. Wata kotu a Faransa ta yanke wa wani tsohon jagoran 'yan tawaye a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo hukuncin ɗaurin shekaru 30 a gidan kaso bayan samunsa da hannu a laifin cin zarafin ɗan adam yayin yaƙin Congo na biyu, hukuncin da 'yan gwagwarmaya suka bayyana a matsayin mai matuƙar muhimmanci. Alƙalan da ke sauraron ɗaukaka ƙara a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC da ke birnin Hague sun ƙi amincewa da ɗaya daga cikin buƙatun da Isra'ila ta gabatar musu na ganin an dakatar da ci gaba da bincike kan aikata laifukan yaƙi a Gaza. Bashir Ibrahim Idris na ɗauke da ƙarin bayani.
Alƙalan wannan babbar kotu da ke birnin Hague sun ƙi amincewa su soke hukuncin wata ƙaramar kotu cewar masu gabatar da ƙara na da hurumin gudanar da bincike akan ƙazaman har-haren da Isra'ila ta kai kan ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa daga ranar 7 ga watan Oktoba shekarar 2023. Wannan hukunci ya nuna cewar za a ci gaba da gudanar da bincike kenan da kuma aiwatar da sammacin kama Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da tsohon ministan tsaronsa Yoav Gallant kamar yadda kotun ta ba da umarni. Ita dai Isra'ila bata amince da hurumin kotun ba, yayin da take amincewa da zargin aikata laifuffukan yaƙin da ta kaddamar domin murkushe mayaƙan ƙungiyar Hamas. Kotun ICC ta kuma ba da sammacin kamo mata shugaban ƙungiyar Hamas Ibrahim Almasri saboda samun labarin rasuwarsa. Ma'aikatar lafiyar Gaza ta ce akalla Falasɗinawa 67,000 Isra'ila ta kashe.
To adadin mutanen da mahukuntan Saudiya suka zartas hukuncin kisa a wannan shekarar kaɗai ya kai 340, adadin da ziyarta waɗanda ƙasar ta kashe a shekarar bara na mutum wato 338. Amnesty International ta ce abin takaici ne yadda labarin wasanni kenan, ga kuma Michael Kuduson ya sake dawowa. Barka da shigowa.
To barkan ki dai. Muna batun zuwa Messi in ziyarar Messi a India. To Messi kin ga an karɓa kuɗin 'yan kallo wanda ke son kallon Messi, suke son ganin Messi. Hey kuma shi kuma ya
An basu da kallon biri a sama.
Eh wannan sun yi cinikin biri dai a sama kenan. Shi kuma ya buge da kallon su Sharukan saboda an ce yana tare da su Sharukan a sauransu, ba mamaki shi ma
Shi ma yana son ya ga wasu, shi ma ana son a gan shi. Wannan dama yana faruwa tsakanin su irin fitattun nan.
Da sosai koto. Kin san an je wajen ƙaddamar da mutumin shi Messi ne, kuma sai babu Messi a gurin, kuma akasari wanda suka sai wannan tikitin a wajen ƙaddamar da mutumin shi, to sai kawai aka nuno shi ta kwalban talabijin yadda abun ya ba su haushi.
su ga Messi
Kuma kin san akwai 'yan tsagera sosai Wannan ƙasa ta India.
Suna ta cewa an damfare su, kuma kamar sun siya shi tikitin shiga wannan wuri da matuƙar tsada.
A Kolkata 300 da 3,500 na rupees aka siye wannan tikitin, haka kuma a New Delhi, a New Delhi wajen 4,200 aka siya.
kuma ba
To Kolkata da Hyderabad, waɗannan gurare aka sai tikiti 3,500.
San da ma ai farashin babban birni dole ya fi
tsada saboda manya ne a wajen ba. To kuma wannan ne karo na farko da Messi ya ziyarci India tun bayan shekarar 2011. To kin ga ana mararinsa, amma kuma sai aka samu matsala, abin bai yi mama 'yan kallo ko kuma goya bayan Messi daɗi ba ko kaɗan. To a Ingila kuma, Ruben Amorim ne ya ce a shirye yake karɓi suka daga tsaffin 'yan wasan Manchester United, duba da cewa ba a samun sakamako mai armashi. To amma ɗan ƙasar Portugal ɗin ya shaida wa ire-iren su Paul Scholes, su Nicky Butt cewa sun watan ba sa samun cikakken bayani akan abubuwan da ke faruwa a Old Trafford, kawai suna suka ne, kamar harbin iska kawai suke yi. Ya kamata su riƙa yi da bayanai sahihai, ba su san me yake faruwa ba. To bai dai ƙarin bayani akan haka ba. To Amorim yana shan suka ne daga ɗimbin tsaffin 'yan wasan Man United da suka zama masu sharhi akan wasanni, cikin su har da Scholes da Boot, Gary Neville da Roy Keane. Su ne masu matuƙar caccakar Amorim. So Scholes da ya lashe kofin Premier har guda 11, kin ga yana da bakin magana a zamanin coach Sir Alex Ferguson kenan, kuma ya kasance mai yin kakkausar suka akan watan Amorim. To kin ga yayi ƙoƙari a wannan tawaga, dole ransa ya riƙa bacewa ganin yadda ƙungiyar tana cikin matsala. To shi tsohon ɗan wasan tsakiyar ya ce ba Amorim ne ya dace ma ya horar da wannan ƙungiya, watan ƙungiyar kamar ta fi ƙarfin Amorim.
Amma za a iya cewa wannan ƙungiya, Michael, a bana ta ɗanyi abin
a ta ɗanyi abin a zato, amma ba sa gani. Kin san wa'annan masu caccakarsa a zamanin su ne za a ce ana kiran shi, ana za a kira golden era na Manchester United. A zamanin su aka ci kofunan Premier, ɗimbin kofunan Premier aka ci, FA har ka ce zakarun nahiyar Turai, ta ci gasar zakarun nahiyar Turai. To saboda haka suna ganin dole a maimaita ko kuma ma a wuce ainihin irin nasarar da suka samu. To amma ba a samu hakan ba. To shi kuwa martanin da ya bayar ya ce ba wani sabon abu bane dan tsaffin 'yan wasa sun bayyana ra'ayoyinsu. To amma kuma gaskiyar lamari shine suna da ƙarancin bayanai akan abin da ke faruwa a bayan fage a filin wasa na Old Trafford. To kin ga bai yi bayani haka ba, ko dai kila ana saka shi dole ya amfani da wani salo, ko kuma ana sa shi dole ya amfani da wasu 'yan wasa, duka babu wannan bayanin.
To an gaishe da Michael Kuduson.
Na gode.